Haka ya zaɓi duk azumi ya zo ya matsar da al'umma. To idan ku muka ɗauki irin wannan rayuwar, mu saurari musiba, mu saurari saukan musiba, abinda muke gani na musiba su mun taɓe ne. Za ka matsar da musulmi, amma za a ɗauke ka a je sai an kwashe jarinka, an sai da har gidan da kake zaune sannan a karɓo ka. Za ka matsar da musulmi, amma wuta za ta zo ta yi kaf ta lashe komi da ka mallaka. Don haka ga musibu na Allah na da inda zai kama bawa wuri daban-daban. Da haka in ma mu gyara, in ko mu ci gaba da ganin abin da muke gani. Amma a cikin tafsirin mu ba mamaki za mu fasa waɗannan bayanan, mutane za su fahimci gaskiya insha Allahu ta'ala. To a shekarar da ta gabata mun gabatar da bayani akan Abubakar As-Siddiq al-Akbar. Sa'annan gabanin Abubakar As-Siddiq al-Akbar mun gabatar da bayani akan Ali bin Abi Talib. To bana sai na zaɓi mu gabatar akan Umar al-Faruq. Domin muna cikin zamani wanda ya kamata a tunatar da wannan sahabban, saboda ƙasashen yamma sun ɗauki shiri na ƙoƙarin rushe sahabban, saboda sahabban su ne tsakaninmu da manzon Allah. Idan aka rushe sahabbai to an rushe network wanda ke tsakaninka da manzon Allah. Don haka ga manzon Allah amma ko ba ya zuwa gare shi, don su suka jiyo gare shi suka karantar da mu. Haka in ba su, manzon Allah bai da amfani gare mu, saboda abin da ya karantar da mu bai isuwa gare mu. Ƙur'anin da muke karatu su suka rubuce mana shi, suka zuba komai nasu na rayuwarsu wajen ganin cewa ƙur'anin nan ya iso zuwa gare mu. Har gashi yau kana ɗauka ƙur'anin ka karanta, gashi cikin wayar ka, gashi cikin laptop ɗinka, gashi cikin kwamfutar ka, gashi ko'ina, ka kunna rediyo ka saurara ka ji, gashi nan dai duka wallahi ƙoƙarinsu ne. To saboda ƙurewar lokaci a gurguje zan ɗauki bayani akan Umar Al-Faruq kamar yadda ni na Uthman na Abubakar As-Siddiq al-Akbar. Bara na ɗauki rana ta ɗaya da ta biyu, duka bayanin da na yi kenan, wanda bayanin ya yi fa'ida ƙwarai da gaske. Saboda makiya musulunci da dama wallahi ba su ji daɗin bayanin ba. Akwai waɗanda suka yi ƙoƙari har mayar da raddi kan bayani, ba ma nan cikin garin Sokoto ba, a wata jiha ta daban, wanda wannan ya nuna bayani ya tasiri kenan. Ya Allah ka ƙara samu na girman sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin zukatanmu. Umar Al-Faruq, malamai suka tabbatar da shine Umar ɗan Khattab, ɗan Nufail, ɗan Abdul Uzza, ɗan Rabah, ɗan Abdullah, ɗan Qur, ɗan Razah, ɗan Adi, ɗan Ka'ab, ɗan Lu'ai, wanda ake ma take da Amirul Mu'minin, sarkin mu'minai. Wannan lokacin da aka naɗa shi khalifanci, an kira shi da cewa khalifan manzon Allah. Sai ce to ai Abubakar shine khalifan manzon Allah. Don haka sai aka ce to kenan kai khalifan khalifan manzon Allah ne, khalifatu khalifati rasulillah. To ai sunan kuma yayi tsawo. Shine ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ake kira Al-Mughira bin Shu'ba, yace to ai sai mu riƙa ce maka Amirul Mu'minin, To daga nan kalma amirul mu'minin ta samu asali. Yace kai anta amiruna wa nahnul mu'minun, kai ne shugabanmu, mu ko mu'minai ne, don haka anta amirul mu'minin, kai ne amirul mu'minin. Shikenan na aka samu wannan kalmar. Ana yi mishi alkunya da Baba Hafs, wato Abu Hafs, wanda al-Qurashi ba Quraishi ne, da shi da Abubakar As-Siddiq al-Akbar da Uthman bin Affan da Ali bin Abi Talib da manzon Allah duka Qurayshawa ne. Duka Qurayshawa ne. An fahimci wannan? Don haka in ka bi salsalin su duk asalin su guda da manzon Allah. Sannan ana mishi laƙabi da Al-Faruq, wanda yake rabewa tsakanin gaskiya da ƙarya. Ba mamaki za mu ji yadda aka yi ya samu wannan sunan na Al-Faruq. An haife shi bayan shekarar giwaye, wasu malamai suka ce da shekaru 13, wanda dai a taƙaice lokacin da annabi ya yi hijira, annabi na ɗan shekara 53, Umar na ɗan shekara 40. Kenan tsakanin shi da annabi akwai shekaru 13. Tsakani ne da annabi akwai shekaru 13. Sa'annan bayan wucewar annabi ya ƙara kusan shekaru 13, don haka ya rasu daidai da shekarun da annabi ya rasu. Kuma waɗannan shekarun da su ne Abubakar As-Siddiq ya rasu. Sa'annan ya musulunta, lokacin da ya musulunta yana daga cikin musulmi na farko, wanda malamai suka ce lokacin da Umar ya musulunta gabaki ɗaya in ka tara musulmi na duniya gabaki ɗaya ba su suce mutum 60 ba. Yau ga mu da musulmi kusan biliyan 2. To ko da ya musulunta musulmin duniya gabaki ɗaya idan ka haɗa su guri ɗaya ba su wuce su 60 ba. Wasu malaman tarihi suka ce ya musulunta aslama qadiman ba'da 40 rajulan, bayan mutum amma mazaizai 40 sun musulunta, wa ihda ashara mar'a, sannan da mace 11. Kaga mutum 51 kenan ko? Wasu malamai suka faɗi adadi wanda ya kasa wannan, wasu suka faɗi wanda ya ɗan zarce wannan kaɗan, amma dai babu inda aka samu adadin da ya wuce mutum 40. Sa'an nan yana da wasu darajoji guda biyar waɗanda duk mai karatu game da Umar wanda ke bibiyar rayuwar Umar dole ya kula da su. Na farko yana cikin as-sabiqun al-awwalun, magabata na farko waɗanda suka tsere ma kowa ga shiga musulunci. Ya ishe ka wannan ka gane cewa ko da ya shiga musuluncin ma musulmin duniya ba su kai su 60 ba. Sa'an yana cikin al'ashara al-mashhudu lahum bil janna, 10 ɗin nan da aka yi ma alƙawalin aljanna, aka ba certificate na aljanna to a nan duniya. Annabi wata rana ya fito ce Abubakarin fil janna, wa Umaru fil janna, wa Uthmanu fil janna, wa Aliyu fil janna, wa Abu Ubaida fil janna, wa Abdurrahmani fil janna, wa Sa'adu fil janna, wa Sa'idu fil janna, wa Talha fil janna, wa Zubairu fil janna. Ya lissafa su waɗannan zaratan mazaizai su 10, ce duka gabaki ɗaya Allah ya hore shi da ya ba su certificate na aljanna, ‘yan aljanna na to a nan duniya. Sannan yana cikin alkhulafa ar-rashidun, khalifofin manzon Allah shiryayyu, yana daga cikinsu, wanda na farkonsu shine Abubakar as-Siddiq al-Akbar, sayyidu sahaba, atiqullahi minan nar. Sa'annan Umar shine na biyu, Uthmanu ne na uku, Ali bin Abi Talib shine na huɗu.
Waɗanda an yi ijima'i akan waɗannan su huɗu ɗin nan cewa khalifofi ne shiryayyu. Wasu malamai suka ƙara na biyar shine Alhassan bin Ali. Wasu suka tsalle suka ƙara na shida shine Muawiya ibn Abi Sufyana. Wasu suka tsallaka daga nan suka koma zuwa ga Umar ibn Abdul Aziz. Haka dai malamai dai suka yi ta ambato kowa da nashi ra'ayi. Amma su dai waɗannan huɗu malaman musulunci waɗanda ake lissafawa cikin ijma'i sun yarda da cewa khalifofin manzo Allah ne shiryayyu. Sannan yana daga cikin asharu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam surukan manzon Allah. Manzon Allah na da surukai cikin sahabban shi. Na daga cikin surukan manzon Allah cikin sahabbai akwai Abu Sufyan bin Harbin. Manzon Allah yana auren ɗiyar shi. Sannan akwai Abubakar As-Siddiq al-Akbar, shi ma manzon Allah na auren ɗiyar shi ko? Sannan akwai Umar Al-Faruq, manzon Allah na auren ɗiyar shi, su uku. Sannan akwai waɗanda manzon Allah ya auren ma, akwai Ali bin Abi Talib, sannan akwai Uthman bin Affan. An fahimci wannan? Sannan yana cikin malamai suka ce kibaru ulama'i sahaba wa zuhaduhum, yana cikin manyan malaman sahabbai da ko manyan masu zuhudu cikin sahabbai, wanda idan muka nuta a cikin tarihin shi za mu ji irin zuhudun da ke ga Umar Al-Faruq, kuma za mu ji irin zurfin ilimin da ke ga Umar Al-Faruq. Zuwa gobe duka in Allah ya so za mu ga wannan ga fili. Umar Al-Faruq yana da siffofi na kamala da girma waɗanda saboda ƙarancin lokaci ba za a ambaci siffofin ba, amma yana da kyau sahabban tun ma daga annabi ka san siffofin annabi. Kaga sanin siffofin annabi shi amfanin shi, ba mamaki kana iya mafarki annabi ko? Sai a ce maka ya kaga annabin, sai ce ya ga wani baki ɗan gajeri haka, sai a ce ba annabi ba ne. Amma ya ga wani balarabe fari wanda farin shi yana surke da jajaje cikin shi, sa'annan shi ba gajeri ba ko ba dogo ba, amma ya fi karkatuwa zuwa ga doganci. Sa'annan annabi yana da manyan idanu, yana da gira mai yawa wadda ta kusa ta haɗe. Annabi yana da hanci mai tsawo, sa'annan yana da wannan gora hanci ga tanan madaidaiciya wadda ta taso. Sa'annan annabi ba mai kumatu ba ne. Idan ka ga mutum ɗan duba-duba da kumatu haka ba annabi ba ne. Sa'annan annabi idan bai aski ba gashi annabi yakan sauko har zuwa ga kafaɗin shi. In yayi aski kuma gashin shi yana kawowa zuwa ga waɗannan fatu na kunnuwa inda mata ke hude su sa 'yan kunne ko? Nan gashi annabi ke kawowa. Kai tafiyar annabi ma an siffanta, ƙamshin jikin annabi an siffanta, zufan jikin annabi an siffanta, babu abin da ba a siffanta ba na annabi. Ka samu littafin Shama'ilul Muhammadiyya na Imamu Tirmidhi, za ka ga siffofin annabi. To haka nan Abubakar As-Siddiq yana da siffofi, Umar Al-Faruq yana da siffofi, sanin su yana da amfani. Su waɗanda suke ma'abuta ilimi sun san amfanin haka. Zan ba mu misali amfanin sanin siffofin annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabban shi. Shekara ta 88 bayan hijira, kamar yadda yake a littafin Albidaya wan Nihaya na Ibn Kathir, juz'i na 9 shafi na 63. Ga Albidaya wan Nihaya, juz'i na 9 shafi na 63. Lokacin shugabancin wani basarake da ake kira Al-Walid bin Abdulmalik bin Marwan, wanda ya hau shugabanci shekara ta 86.
Ya yi wafati shekara ta 96. Sa'an nan ƙanin shi Suleiman bin Abdul Malik bin Marwan shi kuma ya hau. Shi ma ya samu shekaru kamar 3 ya yi wafati, sai Umar bin Abdul Aziz ya hau. Wanda shi kuma Umar bin Abdul Aziz shi ya fara horo da a rubuta littafin hadisi a duniya. Awwalu jami'il hadisi wal asar Ibn Shihabin amirun lahu Umar, shine Umar ibn Abdul Aziz. To lokacin Umar ibn Abdul Aziz a wannan shekara ta 88 yana gwamna garin Madina. Al-Walid ya turo mai takarda cewa yana so a rusa masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙara mai girma. Mutane suka nuna ba su yadda ba, ce ko da ba su yadda ba ka je ka aikata, ina da magabata. Annabi ya ƙara ma masallacin girma shekara ta 7 bayan hijira, bayan ya dawo daga yaƙin Khaibar. Annabi ya ga masallaci ya mutsu, sahabbai sun ƙaru, ya zo ya tadda gidauniya, wa zai ranta ma Allah rance mai kyau, ya sai filayen da suke kewayen masallaci. Idan ya siyi waɗannan filayen sai a game su ga baki ɗaya a mayar da su cikin masallaci. Ana wannan gidauniyar sai wani attajiri mai kuɗin ba Allah, wanda duk lokacin da aka tadda irin wannan gidauniyar shi ke lashewa, sai kwashi kuɗi, maimaki ya sai fili ɗaya, wani ya sai fili ɗaya, duka sai filayen gabaki ɗaya. Ya ce ya bayar a sa su cikin masallaci Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan attajirin kuma shine Uthman ibn Affan. Annabi ya ƙara wa masallaci girma. Mun san Usmanu shine manzo Allah ke cewa ka je ka aikata duk laifin da ma kake son ka aikata duniya, mala'iku masu rubuta laifinka sun kalla alƙalami, sun yaga takarda sun watsar. Lokacin da aka nemi ciyarwa a ji yaƙin Tabuka ga Zatu Usra, ya ɗibi dukiya mafi yawa, sulallan zinari sule 1000 ya bayar, dukiyar da wani balarabi bai taɓa gani ba. Annabi ya ce, ya Usman, i'mal ma shi'ita, je kai ta abin da ka ga dama ma. To anan manzo Allah ya ƙara masallaci girma. Abubakar ya zo babu buƙatar ƙari. Lokacin Umar ya buƙaci ya ƙara, shi ma Umar ya ƙara masallacin. Sai dai duka idan za a ƙara akan ƙara yamma da gefen kudu, gefen arewa ba a ƙari, saboda gidajen manzon Allah suna arewa ga masallaci. Idan aka ce za a ƙara masallaci a gefen arewa, to za a rusa gidan manzon Allah. Sannan mun san da manzon Allah ya wafati, ɗaki Aisha aka sa shi ko? Ɗaki Aisha kuma yana arewa maso gabas. Ɗakin Ummul Mu'minin na Aisha yana gabas maso arewa, ko mu ce arewa maso gabas ko? Nan kabarin Annabi yake, nan kabarin Abubakar As-Siddiq al-Akbar yake, nan kabarin Umar Al-Faruq yake. Kun ga babu wurin ƙari nan gefen ko? Kuma duk an daza ɗakunan gidajen matan manzon Allah su tara nan gefen, don haka babu wurin ƙari. Don haka sai a yi ta ƙarawa nan gefen da kuma yamma. To shi da tashi sai ce a ƙaro har ɗakun har gidan manzon Allah a mai sai cikin masallaci. Nan fa aka ja abin faɗi. Umar bin Abdul Aziz ya tara fuqaha tis'a ɗin nan, ya ƙara da malami ɗaya, manyan malaman garin Madina. Ya zauna da su, aka kai ruwa rana, suka ce bai kamata a sa gidan manzon Allah cikin masallaci ba. Ya aika ma shugaban ƙasa, shugaban ƙasa ce ina lalle sai an ƙara, sai an sa gidajen manzon Allah ciki. Ya ce to tunda babu yadda za a yi, dole a yi. Don haka aka zo aka ce za a rusa gidajen manzon Allah. Garin Madina ya cika da kuka.
Yanzu gidan manzon Allah, inda manzon Allah ya rayu da iyalin shi, gidajen manzon Allah tara za a rosa. Malamai irin su Sa'id bin al-Musayyib suna ganin ai bai kamata a rusa ba, a bar gidajen domin musulmin da ke zuwa daga nisan duniya in sun zo su ga inda manzon Allah ya rayu, domin ya sa musulmi zuhudu, su yi taka tsantsan da duniya, su rage kwaɗayi ga tara jin daɗin duniya. To amma ina, shi kuma akwai abin da ya hanga. Don haka aka zo aka yi rosan masallaci annabi abin nan masallaci annabi sallallahu alaihi wasallam domin ƙara girma, aka rusa hadda gidajen manzon Allah. A wannan ranar da ake rusa gidajen manzon Allah, garin Madina ya cika da kuka kamar ran da annabi ya bar duniya, saboda wallahi gari ne da ya tara masoya annabi. Da yawansu sun fi son yau a ce iyayensu sun bar duniya bisa ga a ce an rusa gida annabi. Shi kuma ya ce gida annabi ne za a rusa a sa cikin masallaci annabi. Ya ce ya ba laifi. To da aka zo wajen ɗakin Aisha, ga kabarin annabi, ya za a yi? Za a rosa a bayanar da kabarin annabi? Sai aka ce to a yi dubara a sa kabari, a sa ɗakin Aisha cikin masallacin. To amma gina talaka ce, bululuwan laka ne, kuma wannan gina ce za a yi ta zamani. Sa'annan gina kuma gajeruwa ce, wannan doguwa za a yi. Don haka sai an bubbuge bangaye. Aka zo bugun bangaye kuma kuka ya zama sabo cikin garin Madina. To an zo ana bugun wani bango, sai ga kafa, sai aka ga wata kafa ta bayyanu, an tono wani kabari cikin kaburburan nan uku, in ma kabarin annabi, in kabarin Umar, in kabarin Abubakar. Don haka mutane suka zaci cewa wannan kabarin annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ne. Da haka fahashau an takunu qadaman nabi sallallahu alaihi wa sallam. Mutane suka yi tsoron kada ya zan kafar annabi ce aka tono. In ko kafar annabi ce aka tono, to an tono yaƙi. Don lalle sai dai duka rayukansu su ƙare, amma ba za su bari a wa annabi wani ta'annuti ba. So kun ga anan sanin siffa nan take da amfani ko? Don haka sai wasu sahabbai da suka rage, kuma kalilan ne suka rage. Anas ɗan Malik shine ƙarshen wanda ya bar duniya a garin Madina. Bayan wannan rusa wadda aka yi shekara 5 ya ƙara duniya ma ya bar duniya, shikenan sahabban Madina suka ƙare. Shekara ta zagayo aka haifi Imamu Malik. Don haka aka zo hankali ya tashi, aka samu wasu daga cikin sahabbai da kuma malamai waɗanda suka karanci siffofin annabi, siffofin Abubakar, siffofin Umar. Suna duba suka ce wannan ba kafar annabi ba ce, kafar annabi ba ta yi girma haka ba, wannan ba kafar Abubakar ba ce. Kai tsaye suka gano cewa wannan kafar Umar ce Alfaruk. Don haka suka tabbatar da cewa wannan kafar Umar ce, aka sake daidaita kabarin aka gyara shi. Kun ga amfanin sanin siffofinsu ko? Da yanzu duniya ta ɗauka cewa an tono kabarin annabi ne. An fahimci wannan? Kun ga su wannan lokacin sun san haka. Sannan ko mu a wannan lokacin, wannan zamanin da muke ciki, wasu takadarai daga cikin Rafida sun tono kabarin Umar bin Abdulaziz. Duka 'yan kwanakin nan ne, 'yan shekarun nan ne, shekarun da da hannunka ɗaya za ka lissafa su, suka tono wannan kabarin. Nan da nan malamai suka ai wannan lalle siffofin abin da aka gani Umar bin Abdulaziz ne. Ga su Allah ya bar su, ƙasa bata ci su ba. Wanda duk aka tono za ka ga kamar yau aka turbuɗe shi. To Umar Al-Faruq, kamar yadda malamai suka yi bayani, yana daga cikin waɗanda suka musulunta farkon farin. Sannan tun gabanin musuluncin shi mutum ne wanda yake mai girma a garin Makka. Ƙuraishawa suna girmama shi matuƙa. Sannan zarumi ne, soja ne. Ana tura shi matsayin manzo wajen yaƙi. Idan wani ya zo yi musu takakka, Umar ake tura ya maimai. Jarumin gaske ne, mutum ne ƙarfa.
Sa'annan ɗan kasuwa ne gabanin musulunci, ba zaune yake zaman banza ba. Musulmin jiya ba irin musulmin yau ba ne, ba zaune suke kurum haka, haka sake ba, kasuwanci suke yi. Yana a tarihu Madinatu Dimashq, mujallar na 24, shafi na 186 zuwa shafi na 187. Ya zo daga Umar Al-Faruq radiyallahu an, yana ba da labari da kanshi, duk da yake cikin isnadin akwai Usama bin Zaid bin Aslam, wanda malamai suna raunanar da shi. Ya ce kharajtu ma'a salasina min Quraishin fi tijarati ila Sham. Kun ga ɗan kasuwa ne kenan ko? Ya ce na fita tare da mutum 30 daga cikin Qurayshawa a cikin wani kasuwanci zuwa ƙasar Sham. Garin Makka ba a noma saboda ba a ruwan sama ko? Ga shekara sai a yi musu ruwa sau ɗaya. Annabi Ibrahim da ya kafa gari, shi kanshi sai da ya faɗi, rabbana inni askantu min zuriyati.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم، ربنا ليقيموا الصلاة، فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون.
Kun ga na Annabi Ibrahim shi da kanshi ya faɗi, inni as ya rabbana inni askantu min zuriyati biwadin ghairi zi zar'in. Ya kira garin Makka rafi wanda bai da shuka. To anan Umar ya ce ya fita da 'yan kasuwa su 30 zuwa ƙasar Sham, ya ce fil jahiliya, to a zamanin jahiliya. Ya ce falan ma kharajna min Makkata nasitu qada'a hajatin. Lokacin da muka fita muka bar garin Makka, sai ni tuna da wata buƙata wadda nake so in biya a garin Makka wadda ban biya ta ba. Don haka faraja'atu, sai na komo gida. Fa qultu li ashabi, nace ma abokan tafiya ta, alhaqukum, zan cin muku, ku ci gaba da tafiya, in ni gama buƙata ta zan taka in ƙoƙari in cin muku gabanin ku isa ƙasar Sham. Don haka har suka isa ƙasar Sham bai cin musu ba. Ya je ƙasar Sham bai haɗu da su ba. Ya ce fa wallahi inni lafi sukin min aswaqiha, wata rana ina cikin kasuwa daga cikin kasuwannin ƙasar Sham, ina kasuwanci. Ya ce iza ana bi bitariqin, sai ga wani malamin coci qad ja'a, ya zo mini, fa akhadha bi unqi, ya riƙi wuyana. Su da sun kama balarabe wanda yake shi ɗai, to za su mayar da shi bawa. Don haka sa'a ka zo cikin tawaga, cikin taro, amma da sun same ka kai ɗai, to sun samu bawa. Ya ce sai na je ina kokowa da shi na in kucci, amma ni ba ɗan gari nake ba, wannan kuma wani babban malami ne, ina kokowa da shi in buge shi cikin taro, kun ga ba zai yiwu ba ko? Ya ce don haka ya ja ni fa'a da kalani kanisata, ya shiga da ni cikin wata coci. Ya ce fa'iza turabun mutarakabun ba'aduhu ala ba'adin, sai ga sha'an tara wata irin ƙasa, wata turɗa, tuli bisa tuli, wai ya mayar da ni bawa kenan. Don haka fa fa'a ilayya mijrafa wa fa'asan wa zambilan, sai ya miƙa mini abin gina wanda ake gina ƙasa da shi, sannan da shebur da kuma abin kwasa. Ya ce mini gashi nan in ci gaba da aiki. Ya ce in kwashe wannan turɗar baki ɗaya, ya wuce ƙyale ne. Ya ce sai na zauna ina ta tunani.
Ya ce kaifa asna'u, ya za aikata cikin al'amarina? Har gobe ta ya dawo ya same ni ba aikata komi ba. Ya ce na ganka baka aikata komi ba, yadda na barka haka na tarar da kai. Ban ce mai komi ba. Ce summa don asabi ahu, sai ya jimƙi yatsunai, fadaraba biha wasa ra'asi, ya tattake min kulli tsakiyar kaina. Faƙultu, cikin raina sai na ce sake latka ummuka Umaru. Ya ce lalle uwarka ta yi hasara ka ya kai Umar yau. Ya ce faƙumtu bi mijirafa, sai na riƙi wannan abin nan maginin wanda ake gini da shi, gina ƙasa da shi, an gane? Ya ce da na riƙe shi, fadarabtu biha, sai ni hamata Husaini bugi kai ne, ƙoƙuwar kai ne da wannan magirbin. Ya ce fa'iza dimaguhu ƙadin tashara, sai ga kwanya ta wace. Ya ce fa'akastuhu, nan take dai tun da cikin coci na sai ni ɗauke shi, sun mawaraituhu, ni turbuɗe shi ta hata turabi, ƙarƙashin wannan turɗa. Ya ce don haka sai na hita da gudu na bar gari, na kama hanya ni ta tafiya, ban san ma inda na yi ba. Hankali na ya tashi. Sai na zo ƙarƙashin wata coci, ina zaune, sai wani ya leƙo daga wannan cocin ya ce mini, ya kai wannan mutumin, me kake yi nan? Bacci. Umar ya huta, ya yi bacci, ya tashi, sai wannan mutumin ya ɗauko mai takarda, ya ce ina son ka yi min rubutu ciki wannan takardar, ka yi min wani alƙawali. Ya ce ni ina ganin wannan fuskar taka da wannan siffar taka, na gane ta cikin littattafanmu. Sai Umar ya ce kada ka ɓata rauka da tsalle, ka kyautata min kuma ka dawo kana mini izgili. Ya ce ina? Ya ce mi sunanka? Ya ce sunana Umar bin al-Khattab. Ya ce wallahi wannan sunan shine ke cikin littafinmu. Ya ce don haka rubuta min, rubuta min. Umar ya amsa ce to shikenan, ya amsa mai rubutu. Sannan ya ba Umar wata jaka, ce ka hau. Ya ce duk inda ka wuce ga coci za ka ga an tarbo ka, da an gane ka bisa gari ta, a ba ta abinci, a ba ta ruwa, a kula da kai, sannan ka wuce har ka haɗu da 'yan uwanka. Haka ko Umar ya yi har ya haɗu da 'yan uwa ne. Ya ce bayan ka haɗu da 'yan uwanka sai ka bugi kanta ka saki ta, za ta mai da kanta gida. Haka aka yi ta mai da kanta gida. Sai ga shi bayan shekaru masu yawa, sama ga shekaru 30, Umar Al-Faruk har ya zama khalifan musulunci. Sai gashi ya shigo cikin ƙasar Sham. Yana shigowa, wannan malamin na coci sai ya ɗauko wannan takardar, ya zo ce ka gane ni? Umar ya dibe shi ya ce lalle na gane ka. Umar ya yi mamaki, ya ce to ga takarda, cika min alƙawalin da ka rubuta min ciki. Har zuwa ƙarshen ƙissar dai. Wannan ya nuna Umar ɗan kasuwa ne ko? Yana harkar kasuwanci, shine abin da ya samu gaba a wannan lokacin. To malamai suka ambaci cewa bayan shigowar musulunci, daga farkon fari Umar ya kasance ɗaya daga cikin waɗanda suke adawa da annabi. To amma shekara ta 6 da aiko annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya albarkace shi da musulunta. Sai gashi ya musulunta, kuma da ya musulunta bai ɓoye musuluncin shi ba. Har ma hadisai suka zo cewa musuluncin Umar ma ba wai haka kurum ya zo ba, a'a, annabi ya roƙi Allah yana buƙatar musuluncin Umar. Imamu Tirmidhi ya zo da hadisi a littafin shi na sunan, hadisi na 3701.
Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa, kamar yadda Abdullahi bin Umar ke bada labari, cewa Allahumma a izzal islama bi ahabbi hazainir rajulaini ilaika. Ya Allah, ka ƙarfafa musulunci da ɗaya daga cikin biyu ɗin waɗannan mazizan wanda ya fi soyuwa gare ka. Bi Abi Jahalin, na farko shine Abu Jahal bin Hisham, aw bi Umar ibn al-Khattab, ko kuma da Umar dan Khattab. Ya Allah, ka zaɓi wanda ka fi so cikin biyu ɗin nan, ka ƙarfafa musulunci da shi. A wata ruwaya daga Ummul Mu'minina Aisha, Imamu Ibn Majah zo da ita a cikin Sunan, hadisi na 105. Annabi ma yayi specifying daga baya ce Allahumma a'izzal islam bi Umar ibn al-Khattab. Bai ma ba da zaɓin bai ce ya Allah, kai yanzu na ma canza, ina roƙo ka ƙarfafa musulunci da Umar ɗan Khattab. Haka ko ya faru. Allah maɗaukakin sarki ya karɓi addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Umar ya musulunta. Wanda wannan musuluncin na Umar ya zamo ƙarfi ga addinin musulunci. Imamul Bukhari ya zo da hadisi a littafin shi na Sahih, hadisi na 3684 da 3863. Sannan Abu Nu'aym al-Asbahani ya zo da shi a cikin littafin shi na Hilyatul Auliya, hadisi na 11977. Al-Hafiz Abubakar ibn Abi Shayba ya zo da shi a littafin Al-Musannaf, hadisi na 12022. Abdullahi bin Mas'ud yana cewa ma zilna a izzatan munzu aslama Umaru. Ya ce wallahi ba mu gushe muna a izza masu ƙarfi, mafi rinjaye, mafi ƙarfi ba tun sadda Umar ya musulunta. Umar na musulunta, musulunci ya samu ƙarfin da bai taɓa samu ba. Ashe kaga wanda ya ce wai Umar bai taɓa, wai ba a taɓa ruwaita Umar ya kashe wani wurin yaƙi ba. Kun ga bai sa abin da ake kira Umar ba ko? Ga hadisai ingantacci suna karantar da cewa duk wanda ke cikin musulunci yana cikin musulunci, amma kuma musulunci bai samu ƙarfafuwa da ɗaukaka ba sai da Umar ya musulunta. Har ma Ibn Sa'ad ya ƙara cikin wannan ruwayar, ya ce Abdullahi ɗan Mas'ud ya ce laƙadara aituna, tabbas na ganmu mun waye gari a farkon musulunci, wa ma nastati'u an nusalliya bil baiti, ba wanda ke iya miƙewa a masallacin Ka'aba ya yi sallah, hatta aslama Umaru, har sai da Umar ya musulunta.
Allahu akbar.
Ba wanda ke iya miƙewa ya fuskanci Ka'aba, ya zo masallacin Ka'aba ya yi sallah sai da Umar ya musulunta. Duk da annabi da ke miƙewa ya yi sallah gurin, wulaƙanci ake ma annabi. Akwai lokacin da miƙe ya sallah, suka je suka ɗebo mahaifa ta wata dabba suka zuba ma annabi yana sujuda. Annabi ya daɗe bai ɗaukako daga sujuda ba. Abdullahi ɗan Mas'ud ya ce ga ni ina kallo amma ban da abin da zan iya yi. Sai da Fatima bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam a Zahara ta zo ta zage su, ta ce wannan aikin da kuka aikata wani irin aiki ne, wani abin a zo a gani ne kuka aikata? Ta ɗauke wannan mahaifar. Annabi ya miƙe ya ce Allahumma alaika bi Abi Jahalin, Allahumma alaika bi fulan, ya ambace su su bakwai, ya ce ya Allah ka kama su. Sai ga su ranar Badar duka an kashe su, an jefa su cikin wata tsohuwar rijiya, Allah ya kama su. Haka ma wata rana annabi yana sallah, Abu Jahal ya ɗauko ni irin ƙaton dutse ce da annabi ya yi sujuda, shi ko sai ya kwankwatsa kan annabi da shi. Kun ga wulaƙancin da ake musulmi ko? Annabi ya aza kai ya yi sujuda, Abu Jahal ya ɗauko dutse, gashi an taru ana kallo, ya nufato annabi, sai aka ga ya wurgar da dutse ya rugo da gudu. Ya ce wallahi wani abu ne ya gani wanda siffa ta yi ta ban tsoro, siffa ta tashin hankali wadda bai ma sai da zai misalta shi ba. Ya ce shi ne Allah ya turo mai ya gani, don haka ya watsar da wannan dutse ya ruga. Mutane ana kuwa ana dariya. To.
To iya an wa annabi haka, to wane ne cikin musulmi kuma zai iya fitowa ya sallah? To amma ran da Umar ya musulunta, rannan musulmi suka fara ma a zo a zauna a yi da'ira ana karantar da addini gaban ɗakin Ka'aba. Sannan a zo a yi sallah gaban ɗakin Ka'aba, ga mushrikai suna kallo babu abin da za su yi. Don haka ce falan ma aslama Umaru, lokacin da Umar ya musulunta, qatalahum, Umar ya yaƙe su, ya ɗauki takobi shi kaɗai ya fuskance su. Ya ce hatta tara kuna nusalli, har sai da suka ƙyale mu muna sallah gaban ɗakin Ka'aba ba wanda ke taɓa mu. Haka ma Abdullahi bin Ahmad ya zo da hadisi a fada'ilu a zawa'id nashi ala fada'ili sahaba, hadisi na 373, hadisi ne hasan bishawahidihi, ko mu ce hasanun li ghairihi, daga Abdullahi da Umar, Allah maɗaukin sarki ya ƙara mishi yadda. Yace lamma aslama Umar ibn al-Khattab, lokacin da Umar ya musulunta, in kowa ya musulunta ɓoyewa kake yi fa don kada a sani. To amma yana musulunta, lam ta'lam quraishan, Quraisha ba su san Umar ya musulunta ba. Lam ta'lam quraishun bi islamihi, quraishawa ba su san Umar ya musulunta ba, ba su da labari. Shi ko Umar so ya kai su sani, in akwai mai abin da zai aikata ya zo ya aikata. Faƙala ce ayyu ahli Makka afsha lil hadisi, shin cikin mutanen Makka wane ne fi kowa yawan ɗumi, wanda fi kowa gulma bai nan bai nan, duk labarin da aka bashi an yi da BBC. Faƙalu, sai mutane suka ce mai duka garin nan babu mai yawan ɗumi kamar Jamil bin Ma'amar Aljumahi, shi ba alaba asiri da shi. Don haka fakharaja ilaihi, sai Umar ya fita zuwa gare shi. Wa ana adba'u atharahu, Abdullahi da Umar ya ce ni ko ina biyan sawun Umar in ga ya za ta kaya. Fa'atahu, ya zo mishi, faqala ya Jamilu inni qad aslamtu, ya ce ya Jamilu ka sani ni Umar na musulunta. Ala Abdullahi ya ce fa wallahi ma radda alaihi kalimatan, bai ma mai san mai wata kalma ba, miƙewa kawai yayi wajen yawon. Kun ga BBC ta samu labari babu wani ɓata lokaci. Hatta kama amidan ilal masjid, ya ma rasa inda ya sai da kai ga masallacin ɗakin Ka'aba ya miƙe. Fanada, ya yi kira, ya ma'ashara ƙuraishin, ya ku jama'a ƙuraishawa, inna ibn al-Khattabi qasaba, lalle Umar dan Khattabi ya karkace, ya saki addinin gaskiya ya karkace. Ashe Umar na ya biyo shi. Faqala Umaru kazaba, ya ce ya ku ƙuraisha wannan yayi ƙarya, walakin ni aslamtu wa amantu billahi wa saddaqtu rasulahu. Yace ba karkacewa ne ba, na dai musulunta kuma na yi imani da Allah, na gaskata manzon Allah. To faɗi irin wannan kalma wannan lokacin babu abin da ya tsadatta. Don haka sai suka lulluɓe shi. Fasawa ruhu, suka lulluɓe Umar, kowa fidda takobi ne aka lulluɓe Umar, lalle yau za su yi guntu-guntu da Umar. Faƙataluhum, Umar ya yaƙe su hatta rakadati shamsu, har sai da rana ta faɗi. Shi kaɗai yana yaƙin su. Umar ya ci gaba da yaƙin su, sai da fa suka sallama, suka tabbatar da babu abin da za su iya aikatawa. Don haka musuluncin Umar ya kasance ɗaukaka ga addinin musulunci. Ashe ko Umar ba ƙaramar baiwa ba ce ga addinin musulunci ko? Har ma Alhafiz Abubakar ibn Abi Shayba a cikin Al-Musannaf ya zo da hadisi cewa lokacin da Umar ya musulunta, annabi ya ce to ka ɓoye musuluncinka, kaga kowa ɓoyewa yake yi. Ya ce la, Ya ce wallazi ba asaka bil haqqi, ina rantsuwa da wanda ya aiko ka da gaskiya, la a'lantuhu, sai na bayyana musulunci na, kama a'lantu shirka, kamar yadda na bayyana shirka sanda ina mushriki. Wallahi Umar ba ƙarami ba ne, babban mutum ne daga cikin manya-manyan mutane na musulunci, duk da Yahudawa sun san da haka. Akwai ba Yahudan da ma ya ce yana lissafin manyan mutanen duniya waɗanda suka fi kowa daraja tun tarihin duniya. Ya sawo Umar, akwai annabawan da bai ma sawo ba, shi a nashi hangi ma Umar ya fi su. Duk da yake mu musulmi mun sa annabawa ga baki ɗaya sun fi kowa, sai an ɗebe annabawa sannan ake shiga lissafin wani ko? Kuma ya an gama annabawa, wane ne mafifici? Shine Abubakar As-Siddiq al-Akbar. Sa'annan wake bi mishi? Sa'annan sai Umar al-Faruq. Wa ya faɗi haka? Ali ibn Abi Talib ya faɗi haka, yana bisa mimbari. Ko magana ce wadda aka nakalto daga gare shi mutawatira, wadda har Imam Zahabi ke cewa wannan maganar mutawatira ce, ta fi rana bayyana cewa Ali ya faɗi haka. Ya hau mimbari yake cewa khairu hazihi al-umma ba'da nabiyha Abu Bakrin wa Umaru. Yace walau shi'tu la haddastukum bisalis, ya ce da na so da na faɗa muku wane ne na uku, amma dai Abubakar na farko, Umar na biyu, da na so da na faɗa muku na uku. Don haka tun lokacin da Umar ya musulunta aka bar ɓoyon musulunci, da ɓoyo ake yi. Wanda Ali ke ba da labari ya ce ma alimtu ahadan hajara, ya ce lokacin da aka tashi hijira, ya ce ban san wani ɗaya daga cikin sahabbai wanda ya hijira ba illa muktafiyan, face ya kasance na ɓoye hijirar shi. Iyaka a waye gari kawai ya sulale, ba a san inda ya ba, a waye gari ba a ga wane ba ya sulale. Haka mutane suka riƙa tafiya. Ya ce illa Umar ibn al-Khattab, Umar ɗaya ya bayyanar da cewa hijira zai yi. Ya ce fa innahu lamma hamma bil hijra, lokacin da ya himmantu da yin hijira, ya yi nufin yin hijira, ta kalla da saifahu, ya rataye takobi ne, wa tanakkaba qausahu, sa'annan ya sanya bakan shi ga kafaɗar shi ya rataya shi, wanta da fi yadihi ashuman, sannan ya riƙa masu ga hannun shi, wa atal ka'abata, ya zo har ga ɗakin Ka'aba, wa asharafu Quraishin bi fana'iha, alhalin manyan Quraishawa suna gefen ɗakin Ka'aba zazzaune, sun yi cycle cycle, an aza teburi tsakiya, ana ta cin abinci, ana dare-dare da shaye-shayen giya da sauransu. Faɗafa sab'an, yayi ɗawafi ga ɗakin Allah har sau bakwai. Sun masalla raka'atayn inda al-maqam, sa'annan ya sallaci raka'o'i biyu a gurin maqamu Ibrahim. Sun ma'ata alqahum wahidatan wahida, sai zuma gewaye halƙoƙi na manyan Qurayshawa, manyan Makka, ɗaya bayan ɗai. Faƙala, ya ce shahatil wujuh, ya ce waɗannan fuskoki sun yi muni. Ya nuni manyan Qurayshawa yana cewa waɗannan fuskoki sun yi muni. Ya ce man arada an taskulahu ummuhu, wanda duk ke son uwar shi ta yi hasarar shi, waye tama waladuhu, sa'annan 'ya'yan shi su zama marayu, wata ramila zaujatuhu, matar shi ta zama zawara, to falyalqini wara a hazal wadi, ya riske ni bayan wannan rafin. Wanda duk ke so haka. Fama tabi'ahu minhum ahadun, babu ɗaya daga cikinsu wanda ya bi shi. Don haka shi bai ɓoye ba, ya fita babu wanda ya bi shi. Ibnu Asakir ya zo da wannan a littafin shi na Tarihu Madinati Dimashq. Don haka mu dubi yadda musulunci Umar ya kasance. Mu dubi yadda girman musulunci Umar ya kasance. La haula wala quwwata illa billah. Wanda babu lokaci da za mu ji Ainihin yadda musuluncin nashi ya faru, wanda za mu ji asalin sa'an musulunci ne da ta zo, ya aka yi musulunta. Duk da yake an zo da ruwayoyi daban-daban masu saba ma juna, babu wata ruwaya wadda bata da wani aibi haka cikin marwaitanta, amma dai akwai labarai waɗanda suka yi shahara cewa ga yadda Umar, Allah Maɗaukakin sarki ya albarkace shi da musulunta. A gurguje, Umar ya musulunta ne lokacin da ya hasala ya fito, ya ce yanzu dai garin Makka ya hargitse saboda mutum ɗaya, Muhammad ko? Ya ce to bari in je zan kashe muku Muhammad a huta. Ya riƙa takobi, ya kama hanya, sai ya haɗu da wani mutum daga cikin ƙabilar Bani Zuhra. Wannan mutumin ya ga Umar riƙe da takobi zare, ya ce ya Ibn al-Khattabi, ina kuma za a je? Sai Umar ya ce uridu an aktula Muhammadan, na je ina nufi in kashe Muhammad a huta. Ya ce to ya kake tsazaton ka kashe Muhammad, Banu Hashim su ƙyale ka? Ka ce za ka kashe Muhammad ko Banu Hashim su zura maka ido, kana zato zai yiwu? Sai Umar ya harare wannan mutum ya ce ma araka illa qad sab'ata, kai ban zaton ga alama kai ma ka bi addinin na nashi ka karkace. Sai mutumin da ya dibi Umar ya ce a ya ce in baka labari ga abin da ya fi wannan ban mamaki. Ya ce to ka tafi mijin ƙanwarka da ƙanwarka da can sun karkace su ma, ba ni ɗaya na karkace ba. Za ka same su qad saba'a wa taraka dinaka, sun bar addininka. Sai Umar ya fasa zuwa inda ya yi, sai nufaci gidan ƙaunarsa, ya kama hanya ya je. Ko da ya je yana isowa bakin ƙofar gida ya ƙwanƙwasa, da suka gane Umar na sai suka ɓoye abin da suke karatu. Abin mamaki, a shi ya ɗan ji sauti, yana buɗe gambo ya diddiba haka, ya buɗe ƙofa, ya ce sautin menene nake ji? Suka ce babu wani sauti. Ya ce ƙarya kuke yi. Sai kama mijin ƙan wannan tashi ya ɗauka sama ya buge, sai ya faɗa mishi sautin menene. Ƙanwar nan ta ga ita kuma an kama mata miji mukur-mukur haka, sai ta zo ta kama ta jaya Umar, sai ɗunguje ta har sai da bakinta ya fashe jini da hancinta jini ya zan yana zuba. Ko da ya duba ya ga jini na zuba, sai hankalin shi ya tashi. Sai ta ce mun musulunta, a yi duk abin da za a yi. Sai ce wa mene ne musuluncin nan? Su ba shi abin da suke karatu. Suka ce sai ka tabbatar muna ba za ka taɓa abin da muke karatu ba. Ya ce a bashi. Aka bashi abin karatun ya duba, yana dubawa ciki haka, yana dubawa, yana duba, ya ga ayon Ƙur'ani na Allah ya sami shi musulunci. Ya ji cewa waɗannan ayoyin fa ba zance ne irin na ɗan adam ba. Don haka ya ce na ake ganin Muhammad? Aka faɗa mishi ga yadda annabi yake. Ya je ya ƙwanƙwasa, musulmi suka ce Umar ne. Hamza ya ce ku bashi ya shigo, in ma ya shigo da niyyar musulunci, musulunci zai ƙarfafu da musulunci shi, in kuma ya shigo ne da wata niyya sai mu rufe shi mu kashe. Shi ma kan shi Hamza bai wuce kwana 3 da musulunta ba lokacin. Da aka yi shiga, yana shiga ya ce ina manzon Allah? Aka ce ga manzon Allah. Manzon Allah ya ce ma ya Umaru aslim, musulunta ya kai Umar. Sai Umar ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Nan take Umar ya musulunta. Wanda wannan musuluncin na Umar sai buɗe wani sabon shafi na musulunci a garin Makka gabaki ɗaya. Aka bayyanar da musulunci wanda da ake yi a ɓoye. Umar Al-Faruq kenan, wanda wasu yau suke ƙoƙarin su nuna ma Umar ba ko musulmi ba ne, ya zama kafiri.
Don haka gobe insha Allahu ta'ala zai yi da sa bayani akan Umar, musuluncin shiɗin da abin da ya shafi martabar da ya samu cikin musulunci, yaƙe-yaƙen da ya zo ba wucewar Annabi, khalifancin da ya karɓa da sauran al'amura waɗanda suka shafi Umar. Ina yin waɗannan ne a dunkule. Da za a ba da dama a ce a tattauna akan Umar, sai mu yi lacca kamar bakwai ko takwas. Yanzu haka ina da muhadara kusan wadda za ta samu zama 9 zuwa zama 12 akan Ali bin Abi Talib, wadda bayan sallah nake so in samu lokaci in zauna a yi ta, domin a fayyace ma mutane su san wane ne Ali bin Abi Talib. Allah madaukakin sarki ya ƙara ma waɗannan sahabban yadda, sannan ya ba mu ikon kwaikwayo da su. Allah madaukakin sarki ya taimaki musulunci da masu taimako addinin musulunci, ya karɓi ibadodinmu, ya gafarta mana kurakuranmu. Musibin da muke fama da su yau, musamman a ƙasarmu ta Najeriya, tun daga masu ɗauke mutane, kidnappers, har zuwa ga waɗanda suke kashe-kashen mutane babu dalili, babu gaira babu dalili da sauransu, muna roƙo Allah maɗaukakin sarki ya muna maganin waɗannan musibin. Wannan tsadar abinci da muke fama da ita, Allah ya muna maganinta. Shirutoci da muke fama da su, Allah muna roƙonka kai muna maganinsu. Allah ka isa muna ga abin da bamu da iko. Allah, tsada abinci, ya Allah, tsada abinci da muke fama da ita, Allah kai mana sauƙinta. Allah kai mana sauƙinta. Allah ka ba kowa abin da zai ci ya sha har ya ɗiba ya ba maƙwabta. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.